Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, wani ɗan faɗakarwa nake son yi da kuma tare da jan hankali. Tashin farko dai, shugabanni waɗanda suke mulkan mutane a ko'ina ya kamata su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su sani Allah zai tsayar da su ranar tashi alkiyama ya tambaye su akan haƙƙin waɗanda suke mulka. Shin sun gudanar da shi kamar yadda Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani, ko kuma a'a, sun bi son zuciyarsu ne? Ɗaya kenan. Sa'an nan su kuma waɗanda ake mulka, mu kenan, mu ma mu ji tsoron Allah subhanahu ta'ala, mu gyara al'amuranmu. Wanda ya ɓace ya sani, wanda kuma ya gyara ya sani. A takaicen bayani, jama'a su sani, idan shugabanni su ma ba su sani ba, tsakanin da Allah mutane suna shan wahala, mutane kuma suna fuskantar wani irin hali na matsi wanda ta kai ga abun mamaki za ka dinga ji a can da nan da can da ko'ina. Yau na je masallacin juma'anmu da nake sallan juma'a, limamin ya yi wani huɗuba wanda hakan ya sa na zubar da hawaye, abin ya tada mu da hankali, na yi mamaki. Menene limamin ke cewa? Na ji daga cikin wa'azozinsa da yake faɗi, ya faɗi abubuwa da yawa, amma zan ba ku guda biyu tak waɗanda suna da abun mamaki da kuma abun lura. Na ɗaya, saboda wannan halin da muka tsinci kanmu a yau da gobe na halin matsi, babu, ga mai ya yi tsada, ga abu kaza, ga yunwa, ga kaza, ga kuɗi ba albarka ma a ciki. Saboda me yasa? Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Haka Allah ya ce, liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Limamin huɗuba, limamin masallacin juma'a yayi wani huɗuba wanda hakan ya tada da mu da hankali. Yake ba da misali irin wannan halin da muka tsinci kanmu na yau na yunwa da kuma matsi. Yace a nan a cikin garin nan namu, wata baiwan Allah sun yi kwana da kwanaki ba abinci a gidansu, sai ɗanta ya tashi je gidan maƙota ya je roƙa abinci. Sai gidan suka ce ma yaron ya yi haƙuri abinci ya nuna, idan suka soke shi sai su bashi. Yaron ya jira, kafin abinci ya nuna, matan gidan ta fito ta ma yaron magana cewa ina kwananka? Ashe yaro ya kwanta ƙasa, rai ya halin shi saboda yunwa. La haula wala quwwata illa billah. Ɗaya kenan. Abu na biyu, limamin a cikin huɗubansa da yake yi ya ba da wani kissa, wani tarihin wani bawan Allah ne yana tallan gurasa. Yana cikin tafiya sai ya haɗu da wata mata tana riƙe da ƴarta, ƴan na ta kuka saboda yunwa, ta hango gurasa. Mai gurasa ya matso kusa yana tambayan matan, wai me ke faruwa da wannan ƴarki ne? Matan take ba mai gurasa labari cewa gashi gashi gashi. Mai gurasa ya fashe da kuka, sai ya ɗauki gurasan duka ya miƙa ma matan da ɗanta, sai suka faɗa cikin murna da kuma jin daɗi. Mai gurasa sai ya juya cikin takaici da damuwa cewa to shi yanzu ya zai yi, kasuwancinsa duk ya bada, ya zai? Yana cikin tunanin nan sai Allah subhanahu wataala ya sa aka kira shi a waya. Lokacin da aka kira shi sai aka ce da shi, wane e, ina ke ake ta nema, kai ake ta nema. Wani abokin babanku ne, lokacin da baban naku ke raye sun yi kasuwanci da babanku, babanku ya ranta masa kuɗi, dukiya mai yawa. To sai dukiyan sai suka salwanta. Da suka salwanta, shi kuma gudun kada ya ji kunya sai ya gudu ya bar garin, sai ya je can ya samu wani aiki na ta aiki. Allah sai masa albarka cikin aiki. To yau ya dawo da dukiyan da kuma riba, yana so ya maida ma babanku da wannan dukiyan. Don haka kai ake nema yanzu. Da wannan bawan Allah ya dawo aka bashi dukiya, da dukiya gan dukiya mai yawa, sai ya ɗauki su ya dinga jujjuya su, shi ma Allah ya sa zama mai kuɗi. Sai ya ɗauki albashi ce insha Allah ta'ala har ya bar duniya zai dinga taimaka ma bayan Allah, babu shi babu ɗaga ƙafa. Ran nan sai ya bacci mafarki. A mafarkin sai mafarkin cewa an tada da kiyama, aka dinga ba mu mutane ayyukansu, aka dinga ba mu kowa, sai aka dawo kan shi. Ana cikin auna ayyukansa sai aka samu aiki kaza da ya aikata riya ta cinye shi, aiki kaza da ya aikata riya ta cinye shi, aiki kaza da yi abu kaza ya ɓata wannan aikin. Har ya ɗebe tsammanin za a kai shi wuta, sai aka ce akwai aikin shi guda ɗaya wanda ya rage da ba duba ba. Sai aka ɗauki wannan sadakan gurasan da ya bada da kuma kukan hawayen wannan yarinyar da ta zubar, da aka auna sai aka samu ya rinjayi duk wani abin da ya yi. To a nan faɗakarwar da nake so yin ma jama'a, wallahi wannan irin wannan jaraba da muka faɗa a kai, irin wannan lokacin ne masu kuɗi, masu imani, shugabanni kamata ku taimaka ma bayan Allah. A daina jefa bayan Allah cikin matsi, a tausaya ma bayan Allah.
Waɗannan talakawan da suke fuskantar wannan halin na yau da gobe, su suka tashi suka zaɓe ku saboda menene? Sun imani da Allah da kuma ku cewa za ku kawo musu abin da suke so, amma sai suka samu halin da ba shi suke zato ba. Don haka ku ji tsoron Allah, shugabanni a ko ina kuke, ku taimaka ma na ƙasa da ku. Mu kuma waɗanda ake mulka, mu ji tsoron Allah mu gyara. Allah yana cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana. Da a ce kuna dogaro zuwa ga Allah matuƙar dogaro, da sai ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu, tana fita da safe babu komai a cikinta kuma ta dawo cikinta a ciki. Idan kuma muna so mu koma ga Allah, yana da kyau mu koma ga Allah. Duk annabawan da suka zo haka suke ce mutanen sa, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mu koma zuwa ga Allah, mu nemi istighfari, mu nemi yafinsa, Allah subhanahu wataala zai kawo mana sauyi. Da fatan Allah subhanahu wataala ya kawo mana canji a wannan ƙasar namu da ta Najeriya da kuma duk ƙasashen musulmai. Da fatan Allah subhanahu wataala ya zo da ƙasar Nijar su ma lafiya. Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuran mu, ya sa mu cika da kyau da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.